Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Huraira cewa a wannan ranar Juma'a ne za a yi busa da Allah ce yawma yanfaku fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Mana waye zai busa? Wa nafiku ho Israfil alaihi salam, mana Israfil ne zai busa. To a cikin wannan ranar da kake ganin za a yi tashin alƙiyama, a cikin wannan rana akwai wata sa'a guda uku, mana duk wanda ya riƙe Allah a cikinta, ma'ana Allah ta'ala zai amsa masa. To shi malai suka ce akwai sa'a a cikin awa 24 wanda rajuma guda uku ne, duk wanda ya riƙe Allah, Allah zai amsa masa. Na farko, idan ka je ka zauna ana huɗuba, lokacin da liman yake huɗuba ɗin nan, lokacin da ya zama farko ya tashi, ma'ana ya fara huɗuba kafin ya gama a kira, ma'ana a tada sallah. To a wani tsakanin malamai sun ce duk wanda yake Allah, Allah zai amsa masa. Sannan kuma a ranar Juma'a idan ka tashi, idan aka ce alfijir ya keto, kafin wani alfijir din, idan ka tashi tsakiyar dare kamar ranar Juma'a ƙarfe 3 na dare zuwa 3 da rabi zuwa 4, malamai sun yi bayani akan cewa ita ma an ka roƙi Allah, Allah ta'ala zai amsa maka. Wannan bi kenan. Akwai sa'a da kuma Allah ya ɓoye ba wanda sani a dai cikin awa 24 ne, wanda duk wanda ya mafaka Allah kaɗai sani, ma'ana wa cikin wace awa take, ita ma an ka roƙi Allah, Allah subhanahu ta'ala zai amsa maka. To shi yasa Juma'a, Allah mun gode ba ƙaramin sirri bace. Kuma ita Juma'a ita ce aikin haji na wanda ba su da ko sisi, ma'ana ita haji ce ta masakai ita Juma'a. Wa akhraj Sa'id bin Mansur wa Ahmad wa Nasa'i wa bana Abi Hatim wa Dabarani wa bana Mirdawaihin an Salman qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atadari ma yawmul juma'ati? Qala Allah wa rasuluhu alamu. Qala ha salasa marratin thumma qala fi thalathati huwa al-yawm alladhi jumi'a fihi abukum Adam alayhi salam afala uhaddisukum an yawmil juma'ati la yatadahharu rajulun fayuhsina duhurahu wa yalbisu ahsana siyabahu wa yasibu min diba ahlihi in kana lahu diban wa illa falma'u thumma yati al-masjida fayajlisu wa yansitu hatta yaqdi al-imamu salatuhu illa khanat kaffaratan wa zalika dahar kullahu. Wannan hadisi ma'ana Salman yake cewa Mazala sallallahu alaihi ya ce, yake ce masa habbai, sannan kuma shi Salmanin Annabi sallallahu alaihi yake ce masa, shin ka san menene ranar Juma'a? Annabi yake ce ba ka san ma'ana girman abin da ke faruwa a cikin Juma'a? Ƙala ya ce a Allah da Annabi su ne suka fi kowa sani, domin shi Allah shi fi kowa sani, sannan kuma sai sina Rasulullahi, sannan shi ma sai na Rasulullahi Allah ne zai sanar da shi. Saboda haka ya ce sai da faɗa sau ɗaya Annabi ya faɗi mai ka san abin da ke cikin Juma'a, ka san abin da ke Juma'a. To a ta uku ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Annabi ce mai a wannan rana ce aka haɗa ƙasar da aka halicci kakanka Annabi Adamu alaihi salam. Sai Annabi ce ba na ba ku labari ba shin abin da ke cikin Juma'a? To bari in gaya ma. Annabi ce duk wanda ya tsarki, duk mutumin da ya tsarki ranar Juma'a, ma'ana tsarki a nan ya wanka, tsarki na farko kenan, sannan ya alwala, tsarki na biyu kenan, sannan ya sa kaya masu kyau, tsarki na uku kenan. To ce duk wanda ya tsarki, duk mutumin da ya tsarki sannan ya kyautata tsarkinsa, abin da malam fiqh suka ce ruwan da ake nema wanda yake tsarkake ma'ana da jasa, ruwa wanda ke mai tsarki wanda bai da matsala, wanda zaka yi alwala da shi, sannan da wanda ko zaka yi wankan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya sanya kaya masu kyau. To saboda cewa ashe mutum ko sabon ɗinki yayi, kamata a ce in dai ba kaya ba ne dan wani angwanci na aure ko kuma na wata sauka da za ta karatu, to lalle in san samu da ni ba baka shawara ka sa shi ranar Juma'a, ma'ana ka girma ranar. Tun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa wanda ya tsarki sannan sanya kaya masu kyau. To kaya masu kyau ma'ana kayan ka ko da a ce sun shekara 3 ne ai tsofi, to in ka wanke su ka goge su to sun zama masu kyau. To amma in sabo ne ka fara sa ran Juma'a da kana kowace rana ba ta gani ranar Juma'a, ranar Juma'a ta fara ganin sababbin kayanka, sannan Asabar, Lahadi, sauran ranakun masu gani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya sa kaya sannan sai ya zuba turare na ruwa.
Saboda ba bukhur aka ce ba, tare na ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in yana da taron wanda ke da shi, idan kuma tare to ya samu ruwa mai tsarki, sannan yawan kasa ka, sannan ya tafi masallacin juma'a, in ji manzo Allah, sannan sai ya zauna sai shiru. To amma abin da Annabi ke in kai shiru ba waƙa za ka yi shiru haka a in ka zauna ga istighfar za ka yi ta istighfar, kai ta ka ce kai shiru, kai shiru, amma kai ta istighfar a zuciyarka. In ka gaji kai ta salatin Annabi, in ka gaji kai ta la ilaha illallah, in ka gaji kai ta tasbih subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, in ka gaji wannan kai ta mata Allah ne, ka ga riba bi kenan, ka zo ka ta mata Allah akan kai shiru. Saboda idan kai shiru kai gum, shaidan ba zai bar zuciya ka sai ya ɗauke ta ya jefa ta wani gari, ko kuma ya jefa ta kan can, kuma kai tattani bai kuma kai sunan jikinka na masallacin amma ruhinka na wani wajen. Amma morewa shaidan kai ta tasbih sai ƙyale ka, sai ka san cewa ai kana masallacin juma'a. To shine me zai faru? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ya shiru har liman ya gama ma'ana huɗu ba, sannan kuma ya gama sallah. To shine Annabi ya ce ma bayyana juma'ati, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan liman ya gama sallah, illa kanat kafaratan ma bainal juma'ati majatu batal kaba'ir. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya samu wannan to saboda zai zama masa kafara zunubansa daga wannan juma'a zuwa ta juma'a, Allah ta'ala ya kankare su gaba ɗaya. Daga juma'a zuwa juma'a muna samun mana kankarar zunubai gaba ɗaya, Allah ya kankare zunubanka. To amma Annabi ce akwai sharaɗi idan ka guji manyan mai kaba'ir, domin Allah ya kura ce in tajtanibu kaba'ira. Yawa, in ka guji manyan, ma'ana kaba'ir shine na farko shirka, ma'ana shan giya, zina, caca. Tunda an ce yas'aluka anil khamri wal maisir rasulullah, suna taimaka game da shan giya da kuma caca. To saboda suna cikin manya-manyan laifuka. Yawa, in dai kai ba ruwanka da waɗannan manyan, to lalle abin da Allah zai maka ƙananan zunuban nan, to saboda tunda ya ce do kafir aku sai ya sai mu kankare muku ƙananan zunubai, wani dikilukum madakalan karima, mashi da kuma shiga babba shi ne aljanna. In ta ji ta ne kuma ta inda kan guji manyan manyan sabon, ma'ana shan giya, caca, zina, shirka, aka to ƙananan sabo Allah ta'ala zai wanke ma. Ma'ana in kai sallar juma'a zuwa ta juma'a, duk zunubanka Allah subhanahu ta'ala ya kankare maka su gaba ɗaya, in dai ba ka sha giya ba. To wannan kuma kila sai an je an bincike akan wani abu. Saboda abin gwamnati, saboda wata magana za a ci aka a cikin halar Allah, saboda an riga an yafe maka duk zunubanka. In dai in shan giya to kila sai ka ce za a kila akwai abu da za a tambaye ka, in caca ce, in abana. Saboda manyan kaba'ir su ne, amma ƙanana gaba ɗaya an wanke. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai ya guja gaba sadaka, wannan kuma gaba ɗaya da zai zama dukkan rayuwarsa ne. Me yasa? Tunda ai yayi wata juma'a yana ƙoƙarin Allah ya kashe wata juma'a, saboda duk juma'a kaga kullum ana kankare masa zunubi, zai zama gaba ɗaya. Wasu sun ce wannan dahar din abin da malamai suka fassara cewa a'a, banda daga satin wancan zuwa zuwan, sannan kuma Allah zai kankare mai zunuban shekara guda. Allah ya samu dace. Wa akhraja Muslimun wa Tirmidhi wa Bani Mardawayhin an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khayr yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawmul jum'ati fihi khuliqa Adamu alayhi salam wa fihi udkhila al-jannata wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu ila yawmil jumu'ah. To shine wannan hadisi Abu Hurairah ya ƙara dawowa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen rana a cikin ranakun da rana take huduwa, ma'ana babu kamar na juma'a. Idan aka ce maka rana ta hudo ran Asabar, za ta hudo Lahadi, za ta hudo Litinin, za ta hudo Talata, za ta hudo Laraba, za ta Alhamis, to amma wacce za ta hudo ran juma'a ita ce fiye rana, babu rana a cikin babu kamata, saboda a ranar ana kankare zunubai, shi da sirrin ranar kenan. To sannan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan ranar ne aka halicci Annabi Adam, a ranar ne aka ɗebo ƙasar da za a kwaɓa. To kuma a ranar sannan kuma sannan aka tashi halitta shi kuma a ranar cire juma'a ko aka halicce shi. Sannan kuma sanda Allah ta'ala ya shigar da su aljanna nan, da Allah ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka fil jannata wa kula min har ka zauna kai matarka a cikin aljanna ku ci komai alce. To a rana juma'a ne aka shigar da shi wannan aljanna. Sannan a cikin kuma rana ne da suka laifi, da Allah ce wala taqraba hazihi shajarata fa wannan ga itaciya da ka kusance da, to sai zo Annabi Adamu ya ce, to da Allah ce ihbidu min ha jami'a, ku so gaba da kai Annabi Adamu da Hawa da macijiya da dawisu da shaidan, wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'an. To a ranar juma'a ne Allah ya koro su daga cikin aljanna.